Amma akwai wasu abubuwa da suke damun mu a yanzu. Maganar VAT nan ya yi yawa. Makirci ne da aka yi da shi shugabanmu Ahmadu na Kudu, Allah ya shirye shi. Tuntuni suka yi wannan tsarin. Homework aka yi, assignment aka yi, mission ne aka tsare shi za a yi, sai an maida Lagos ta zama ta da special status. Matsayi na musamman wanda babu irinta, ba wani state irin ta da federal government ta fi da ƙarfi. Ta da 'yan sandanta, ta da ƙarin kuɗinta. Dan a za mu yadda a ce ba wani banki a arewa? 99% na banks da muke da su duk suna kudu. Ina manyan mu, ina an boko mu? Menene amfani ka je ƙasar Turai kai turanci, ka koyi turanci ka dawo? Ni wallahi yanzu ban ga amfanin zuwa ƙasar Turai a turanci ba. Ko da ban ga ƙasa ta kuma ƙasar Turawa ba. Amma malamanmu da suke zuwa ƙasar Larabawa suke karatu, mun ga canji. Ka je ƙasar Larabawa ka zo ka ranga da karatu, kai tajwidi, kai huɗuba, mun ga canji. An canza mana tsari. Amma ban ga amfanin ƴan boko da suke zuwa ƙasar Turai suke turanci ba, ba a gyara mana Najeriya ta zama irin ta Turawa ba. Ni amfanin zo? An kashe kuɗaɗe an je, tun muna yara muke ganin wani yana Ingila, har yanzu na jin bai dawo ba. In ya dawo sai bata, yana Abuja, yana Port Harcourt, yana Lagos. Ka rasa me ya tsina nawa ƙasarsa. Irin wannan rashin mutunci da aka rena mana wayo 'yan arewa, wannan harajin da za a sa, tuntuni suka shirya, suka makircin su. To mun ba mu yadda ba. Muna son tax attribution. Mai tax attribution shine duk ƙasar da aka fitar da haraji, duk state ɗin da aka fitar da haraji ta ita fara samun amfaninsa farko, a bata wani percentage ta ɗauka daga ciki. Kamar muna da MTN, muna da gidajen abubuwa, tabbas kamfanin MTN ya ba wa Kano haraji, a bata percentage kaza, sannan a tafi can kuma a tara shi a deliberation a sake rarraba. Amma ba ta da za a yi a garinka ka samu riba kuɗin mutanenka, a kwashe dukiyar a tafi ita can, sannan kai baka samu koyi daga baya a ce za a haɗa kuɗin goro. Wannan zalunci ne a fili. To sakacin da muke da shirin da muke shine yanzu abin takaici ma akwai haraji na me? Na gado. Amma na mutuwa, mahaifin ya mutu, sannan a ba mu gado, sannan mu ba ku haraji, duka biyu da rainin wayo. Nan gaba za a zuwa ce za a ɗaura aure a masallaci, sai a ce idan ango ya ba da sadaki aka ba amarya, ita ma za a cire haraji. Nan gaba in ka ba wa almajiri sadaka, yana nan akwai ɗan sanda a gefe mai karɓar haraji, kawo harajin sadaka. A hankali a hankali za ta. Wace ƙasa ce yake samun ci gaba? Kalli Ghana, kwanan nan na ga wani bayani daga 'yan majalisar su. Sun rarrage harajin su, mu kuma ƙarawa muke. Ba na son na magana akan Muslim Muslim, wannan za a taɓa addini, ba na so. Amma kuskure ne mun yi. Sun karanta mu, sun karanta 'yan arewa, so ake a ƙwace ma siyasar a mai da ta can. Amma wallahi na san maganar ra'ayin Muslim Muslim da ɗan arewa a ciki. Da ɗan arewa a ciki wajen wani plan ɗin wani. Dan a zo a yi mana abin da za a yi. Kuma abin takaici, mutanen da su ake haɗa baki a cuce mu. Ta ƙaƙa za mu yadda ɗan kudu suna da national grid ɗinsu, suna da wutarsu ta musamman, amma arewa ba mu da ita. Ba mu da ita. Ta ƙaƙa za a ce ba mu da kamfanuka, ba mu da masana'antu, ba mu da bankuna namu na arewa? Sai kowa daga ya buɗe kamfani sai buɗe shi main branch a Lagos. Saboda me a Lagos? Ko muka yi shiru? Ba shi ya jawo ba, da a ce harajin wanda ya fi, inda kamfanin ya fi samu haraji mai yawa, shi za a ba. So Lagos suke biya. A cire min harajin wayata da na buga, a cire min harajin transfer ɗin da na yi, da a tura shi Lagos. Sannan idan an tattara kuma a ce tana da 60% a ciki. Da ana duba garin da ya fi yawa, state ɗin da ya fi yawa population and most populated state. A raba mun 60%. Yanzu ake a rage wannan, a ba su 20 ko 25. Kaga an danna Kano kenan. Ballantana wanda ma suka Jigawa, su Zamfara ba a magana wanda ba su. Ni ban tsaya akan so ake a kashe arewa ba. Ina gwamnoninmu? Ina 'yan siyasarmu? Ina masu arzikinmu? Ina wanda suka buɗe kamfanuka a Lagos? Sun su buɗe mana arewa? Ba yasa ake daina ba ake mana abin da aka dama? To wallahi in ba mu tashi ba, mun taimaki kanmu da kanmu, za a zo nan gaba ma mutum idan an gashi a bakin titi ya hau titi, a ce ka biya tax in ka hau kwalta. Ai ba fillah, mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Mu sani cewa duk abin da za mu yi, Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu. Akwai ranar kin dillanci. Za mu tsara lokacin da babu ɗan sanda, babu ɗan doka, babu bafade, ba masoya, ba iyaye.
Ba 'ya'ya wanda zai kare ka a gaban Allah. Lokacin da babu kuɗin, babu dabarar, mutum a bai shi kadai.